Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro, barkanmu da dawowa a kashi na gaba a cikin littafin Facaloli. Dara bata taɓa faruwa da ni ba. Sai ji na nayi kawai Ahmad ya ɗauke ni tamkar ƴar tsana ya shige da ni zuwa cikin gida. Sai wutsul-wutsul nake, amma bai ajiye ni a ko ina ba sai ɗakin mu. Ina kallon Bara. Bismillahirrahmanirrahim. Facaloli. Ina kallon Balaraba ta yi saurin leƙo mu tana cikin kicin ɗinta, tsabar munafurci har da bidiyon bayan mu don ganin abin da zai faru. Ni kuwa ganin haka ya sanya ni cewa a zuciyata, oh, Balaraba ba za ta taɓa daina wannan banzan rayuwar tata ba. A ce mutum bai da wani aiki sai shegiyar gulma da sanya wa facalarka ido. Lallai Balaraba ta yi nisa a harkar gulma. Ni kuma ina sane na fara dafe kafaɗarsa. Muna shiga ɗakin ya ɗare ni kan katifar da ke ƙasa, bai damu da rufe ƙofar ba, ya ƙaraso kusa da ni ya rungume ni yana yi min wasu irin lissafi. Dan wanda tuni na manta da su a babin rayuwata. Sai yau da Allah ya wanke ni, da yake nima ina cike da sauƙin mijina, sai na biye masa don faranta masa. Yanzu na fara. Balaraba ta koma da sauri tana rintsa ido, ta buɗe su cike da takaici. Gani take tamkar ta cika wa Rabi'atu wuƙa, dan Allah ya sani ta tsane ta sosai, tsana mafi muni kuwa, don tunda take a rayuwarta bata taɓa wani maƙiyi sama da Rabi'atu ba. Yarinyar ta tsare mata gaba, ta tsare mata baya. Akan mijinta Zubairu ta sauke ido, wanda ya daɗe da shigowa tun ɗazu, ya tsaya kallon mummunan halin da matarsa ke yi, wato laɓe. Don tun lokacin da Ahmad ya ɗauko matarsa ya hango su, ba ma shi kaɗai ba har da su malam duk sai da suka gansu, amma da yake su manya ne sai suka yi tamkar ma ba su san abin da ke faruwa ba. Sai dai kana ganin su kasan suna cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa. Biyo bayan yadda suke ta fara'a a junansu suna ta hirar su kan fararen kujerun da ke tsakar gidan irin na shan iska. Ya ƙarasa kusa da Balaraba wacce ta ƙame inda wata irin zufa ke karyo mata. Ga cikinta da yayo ƙasa, kana ganin sa kasan haihuwa ko yau ko gobe. Riƙo hannunta ya zaunar da ita kan kujera three seater, sannan ya tsuguna akan kafet ɗin da ke falon. Idanuwansa suka yi jajir alaman abin da ta yi ɗin ya ɓata masa rai, ya ce, Balaraba, menene wannan kike yi haka? Kina son hana abin da Allah ya halasta ne a tsakaninsu? A kullum ina faɗa miki ki ji tsoron Allah, ki daina aikata wannan mugayen abubuwan da kike yi. Zato zunubi ne ko da ya kasance gaske, amma wallahi ni gani nake kina da sa hannu cikin abubuwan da suka faru da wannan yarinya. Sai dai ban gaskata hakan ba, amma ni a zatona za ki iya aikata abin da ma ya fi haka. Sanin hali ai ya fi sanin asali. Biyo bayan yadda kika tsani yarinyar mutane babu gaira babu dalili. Ita ba kishiyarki ba, ita ba maƙiyarki ba, amma duk kin bi kin tsane ta. Ke ma kin tsani kanki. Da wani irin fushi ta tashi tsaye, ko nauyin cikin da ke jikinta ma ba ta ji. Ta fara magana cike da harzuƙa ta ce, Zubairu, ka fita a harkata don Allah. Yanzu tsabar ka fi santa shine har kake yi min irin waɗannan mugayen kalaman? To wai ni ko santa kake yi ne? Ta faɗi hakan cike da izgili da tanƙawa da kuma kumfar baki. Da sauri shi ma ya miƙe ya tsinka mata wasu lafiyayyun maruka har guda biyu. Sannan ya ce, wai me yasa baki da hankali ne? Idan ban da baki da hankali, matar ƙanin nawa zan so? A bisa wani dalili zan aikata hakan? Kin ɗauka kowa ma mahaukaci ne irin ki? To maza maza ki cire wannan tunanin, domin Ahmad ko mutuwa yayi ba zan auri iyalinsa ba. Saboda haka ki shiga hankalinki, ki san irin maganganun da zaki ringa faɗa min, domin wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, sannan ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ya karkaɗa hannunsa suka ba da wani ƙara da ya ɗauki action, sannan ya yi gaba abinsa yana huci da kuma jin tsanarta a zuciyarsa. Wallahi dan ba shi da yadda zai yi ne, da ko kwana ɗaya ba za ta yi a gidansa ba, saboda yadda ya tsane ta da kuma halinta. Sam ba ta da hali mai kyau ko kaɗan, ba ta da wani alkhairi a cikin al'umma. Ya fice zuwa wajen su malam da ke ta hirarsa a tsakar gida. Balaraba ta rasa me za ta yi saboda tsabar baƙin ciki. Kawai sai ta samu wani abu mai nauyi ta buga kan santa tebul ɗin da ke falon nata na gilas. Ai kuwa nan da nan ya tarwatse ya bada wani irin ƙarar da kowa na gidan sai da ya san da zaman ta'asar da ta aikata. Ita kuwa ko a jikinta ta durƙushe a wajen tsabar baƙin ciki ta fashe da wani irin kuka, wahalallen kuka, tana cire ɗan kwali tamkar mahaukaciya ta hau hauka. Mu kuwa da muka lula duniyar ma'aurata ba mu ma san duk wainar da ake toyawa ba. Sai da komai ya lafa ya Ahmad ya koma gefe, sai na ga ya fara juyi yana riƙe mararsa. Da mugun tsoro na ƙaraso kusa da shi ina kiran sunansa, tsabar firgita ma sunansa nake kira ina cewa Ahmad, Ahmad, Ahmad. Washe gari tunda gwaggwala ta tashi ta Tisa jakadiyarta gaba da kayan breakfast, farfesun ɗawisu da ruwansa wanda ya sha kayan ƙamshi irin na tsohon hannu. Sannan ta bata wata dafaffiyar madara mai bala'in ƙamshi da kuma kauri, ta ce a kai wa jikarta Amira. Jakadiya na zuwa ta hau buga sashin nasu, duk da ta ji haushin rashin buɗe mata da wuri da bata yi ba. Amma gefe na zuciyarta cike yake da son ganin wani sirri wanda uwar ɗakin ta Gwaggwala ta aiko ta gani. Cike da zaƙuwa ta ƙarƙarewa tana buga ƙofar sashen Galadima, sarki mai jiran gado. Tuni ta manta wane ne Galadima, son ta ga gulma ya rufe mata idanu ruf. Ta dinga buga tamkar za ta ɓalle ingarman ƙatuwar ƙofar da ko za ta ɗauko fatanya ta yi ta bugu ko alamar motsawa ba za ta yi ba saboda ƙwarin ƙofar. Kamar daga sama ya fara jiyo wannan bugu a lokacin da ya ɗan farka bisa lallausan sallayarsa wacce ya yi sallar asubahi. Ransa ya mugun ɓaci don kaf faɗin babbar masarauta babu wanda bai san halinsa na rashin son magana da ƙara ba. Ya taso cike da sauri don ganin mai shirin jijjige masa ƙofar sashin nasa. Dama gate ɗin gidan a buɗe yake, da ya dawo sallar asuba bai rufe ba. Sannan dogarawa da sojin da ke bakin sashin nasa duk ya sallame su su huta zuwa kwana 2. Da yana matuƙar tausaya musu a ce zafin rana, ruwa, sanyi duk suna zaune suna gadi, su kuma suna cikin gida ana gadin su. Gaskiya wannan da rashin tausayin ciki. Shi yasa ya ba su hutu don kowa ya huta har sati 2 ba tare da kuma janye musu albashi ko sisin kwabo ba. Shi da ya saba kwana a jejin Allah babu kowa, babu mai gadi ko ɗaya, kuma Allah ya kare shi. Yana buɗewa jakadiya ta yi saranda gami da gwalo idanuwa waje, kuma ta kasa koda kalmar a. Saboda tsabar kwarjinin da yaron yake mata, dan za ta yi jika da shi, amma wallahi tsoronsa take ji idan ya juye musu a hakan ma wai rabin rainonsa yana yaro su suka yi, ina ga kuma baka saba da shi ba. Ita dai har tausayin yarinyar nan take Amira, dan ta san halin mutumin nata da bala'in muskilanci tamkar mahaifinsa sarki. Jikin jakadiya ya hau tsuma ya juye asalin galadimansa kuma Kanal A. Ta hau inda inda tana son yin magana, da ƙyar ta ce, dama Gwaggwala ce ta aiko ni, ta ce in zo in kawo muku abin karyawa da kuma in duba bante. Wani duban tsanaki ya yi mata yana sane dan ya ƙure ta ya ce, ina jin ki, meye kuma bante? Ta kasa magana sai muzurai take tana wulƙila ido ta ce, eh dama ana dubawa ne ko matar ta kai budurcinta ɗakin mijinta. Ka san mu 'yan sarauta haka ake mana. Yayi ɗan murmushin gefen baki yana tuno da wasu al'amuran da suka shuɗe wanda ƙwaƙwalwa ba za ta taɓa goge su ba tamkar haddace su, kuma a kullum yi masa gizo suke yi. Ya amshi abincin sannan ya ce, to za ki iya komawa don matar gidan bata tashi ba. Jikinta ya yi sanyi ƙalau don bata san abin da za ta ce wa Gwaggwala ba, don ta san halin masifarta idan ta koma ba tare da ta kawo mata komai ba. Za ta sanya yarinya a cikin matsala ne don cewa za a yi bata kawo bantanta ba. Da ire-iren wannan tunane-tunanen ta koma ɓangaren uwar gijiyarta don bata san masifar da za ta sha ba. Tana shiga kuwa ta ganta zaune kusa da Tumtum tana shan madara mai zafi wacce aka kawo mata yanzu daga cikin gida. Ta kalli jakadiya da wani duba sannan ta juya baya, bata ce mata uffan ba, amma tana gane jakadiya musamman ma idan tana cikin matsala. Ta ƙaraso a hankali duk da kuwa mace ce mai matuƙar kuzari da karainiya. Ta zauna kusa da ita ta ce, uwar gijiyata wallahi an samu matsala, wannan jikan naki mai masifar kwarjini shi ya zo da kansa ya buɗe ƙofar. Wallahi baki ga yadda ya tsatsare ni da wannan idanuwan nasa masu kama da na mage, ya hana ni sakat wallahi. Gwaggwala ta kaɗa kai alamar kin yi daidai sannan ta ce, to ke da kika dawo zaman me kike yi a nan? Ai kamata yayi kawai ki wuce ba sai kin ce min komai ba, tunda ke ma kin zama abin da kika zama da har ban isa in ce ga yadda za a yi ba, sai an samu 'yan hana ruwa gudu sun shiga gaba. Yanzu so kike a ce jikata bata kawo bantanta ba? Ko kuwa so kike a ce jikana ba namiji ba ne ba? Da sauri jakadiya ta ce, ni kuma wane ni? Ai kin fi ƙarfin haka a wajena. Sannan abin da nake so da ke uwar ɗaki na, ki yi haƙuri mu bi shi a sannu. Kin san fa maza ba sa son tonon asiri. Sannan 'yan da da 'yan yanzu akwai bambanci mai girma tsakaninmu da su. Saboda haka kada ma wani ya ji wannan batun. Da sauri ta kalle ta sannan ta ce, oh, a bar ma maganar ko? Saboda bata shafe ki ba ko? To an ƙi a bar magana, ni da kaina zan je har turakar tasu in gane wa idona. Saura ƙiris jakadiya ta tuntsire da dariya ta ɗan buɗe ido na mamaki ta ce, haba uwar ɗakina, me kuma zai sa ki je da kanki gamu? Idan kika je ya yi miki abin da ya yi mana fa, kin ga mun ji kunya ko? Ta wani mata kallon tsaf sannan ta ce, oh, wato Nufin ki nima idan na je zai min abin da ya miki ko? Wallahi ya yi min kan uwarsa Fulani zan huce. Ba zan ji kunya ba, zan faɗa mata tunda ita ta kawo nata, ta tambayi ɗan nata dalilin da yasa bai je ga matarsa ba. Jakadiya ta gyaɗa kai, babu damar ta ce ƙala, cibi ya zama ƙari, ƙari ya zama ƙababa. Saboda haka ta ce, to Allah ya sa a dace. Amma ni dai gaskiya kunya nake ji, haka kurum yaro ya raina ka kuma girman ka ya faɗi. Gwagwala ta gama yana lifayarta da yake asalinta yaren Kanuri ce. Bata ko kula ta ba, ta fito da kanta da yake da nata ɓangaren da na Galadima ba wani nisa ne da shi ba. Bayinta da ke ƙofar falonta mata suka biyo ta, ta yi saurin ɗaga musu hannu da cewa ku bar shi kawai, bana son rakiya. Ta wuce a fusace, Jakadiya na ɓoye dariyarta. Sai da ta wuce ne ta fito da ita fili, ta yi ta yi tana riƙe ciki, ta tashi ta shiga kicin don ɗora abincin dare. Tana zuwa ta fara bugu tamkar za ta ɓalle ƙofar. Haushi ya kama Galadima wanda ke zaune gaban laptop yana video call da ɗansa. Don tun ranar da suka je da Amiru bai kuma komawa ba saboda wasu dalilai da dama, amma son ɗansa yana nan binne a zuciyarsa. Yana yi masa wani irin masifaffen so mai wuyar fasaruwa. Ya kasance baya samun nutsuwa in dai bai kalli fuskar yaron ba. Fuskar mahaifiyar Siraɗillahi yake gani a fuskarsa, da yake sunan da ya raɗa wa ɗan nasa kenan, wato Siraɗillahi. Yana shan kofi ne a wani ɗan ƙaramin kwaf fari ƙal na gilas. Kofi ɗin da bai fi cikin cokali 10 ba. Kwamfuta ɗinsa ɗauke a kan cinyarsa yana jujjuyawa, yana farin ciki, yana wasa da ɗansa tamkar gashi ga yaron. Haushi wannan bugun ya sanya shi kashe kwamfuta ɗin baki ɗaya, ya ƙaraso bakin babbar ƙofar tasu ta alfarma tamkar ƙofar gate, amma irin ta katako ne da kakkiyar ƙirar Turkey, wacce ta ji kayan ado na alfarma tamkar ba ƙofa ba. Yana buɗewa ya iske Gwagwala tsaye tana yi masa wani irin kallo na baka isa ba. Shi ma ya tsaya tamkar dogari, gashi ya kasa matsawa, sai kallon mamaki yake mata. Sannan ya buɗe ƙasaitaccen bakinsa ya ce, sannu da zuwa Gwagwala mai babban ɗaki. Ina tunanin ko dai kin yi ɓace ne kika faɗo mana nan tamkar aradu daga sama. Babu zato babu tsammani, kin san dai gidan angwaye ne ba a yi musu dirar mikiya ko? Sosai ta ji kunyar maganarsa, amma sai ta maze ta yi masa na yaran zamani, sannan ta yi masa wayo da dabara irin na waɗanda suka ga jiya suka ga yau, ta ce, to ai gwara in zo, don ko ban zo ba ma ai za a kira ni, don tun sassafe ma na so zuwa, sai kuma na aiko da jakadiya don ta gane min ku. Sai ta ce ai duk kuna lafiya ma, to shine na ce ni ma bari in zo in duba kuɗin, amma ta ce ɗazu bata ga Gimbiya Amira ba. Ai tana faɗar haka na ce ai gwara in zo da kaina in ga ko lafiya bata ganta ba. Ta faɗi haka da dabarar son sanin abin da ke faruwa. Tun da dai shi ba zai faɗi komi ba, ta san shi da masifar miskilanci da kuma zurfin ciki irin na mahaifinsa, shi yasa take son ta zo masa da salo da kuma dabara. Jin ta ce hakan sai ya ce, ok, kin zo dai sa ido kawai Gwagwala, amma ban da haka sai ki taso ki taho da sassafe haka, masu gidan ma ba su san da zuwanki ba. Gwagwala ta yi zuru tana kallon sa cike da haushi. Daman ta san shi da masifar wayo kamar dila da dabara, ta san zai yi wuya bai gano inda ta dosa ɗin ba. Saboda haka sai ta harzuka ta kuma fusata, ta miƙe tana lalleka ɗakunan da ke falon tare da shiga ɗayan ɓangaren na gidan. Tana ƙara buɗe hanci da baki wajen ganin yadda aka tsara komi a mahallinsa, tamkar dama don su aka yi komi. Ta kasa gane yadda ɓangaren yake. Gini ne mai fat kusan huɗu, kowanne kuma yana da girma, ga kuma saman benen da ya zagaye ɗakin ya yi cycle sosai. Ga ta ita kanta matattakalar da faɗi da kuma tsayi tamkar ba a falo ba. Haushi ya kama ta, ta baya ta kalle shi ta ce, to sai ka tashi ka nuna min ɓangaren cikata. Ya ɗan murmusa irin murmushin da ya saba yi idan ya ci nasara kan wani abu. Sai kuma ya ce, to ai da kin ci gaba da dubawa wataƙila ki yi katari da naki ɓangaren. Kin ga sai in yi ciko da ke ko? Ta galla masa harara sannan ta ce, haba yaro, ai komi wayan amarya sai an sha manta. In dai muna raye zan zo in zaɓa. Me kake ci na baka na zuba? Ta yi maganar tana yin gaba alamar so take a dole ya nuna mata sashin. Ya murmusa sannan ya ce, to ai da kin dawo baya na yi gaba, wataƙila na taimaka miki don ki hau benen. Da sauri ta gwalo ido, dama ga Gwaggwala da manyan idanu. Ta ce, subhanallah, yanzu ni da wata ƙafar zan iya hawa wannan benen mai kusan hawa 100. Ya murmusa sannan ya ce, ah, da ƙafar ki mana Gwaggwala, ba jikar ki zaki gani ba, shine zan raka ki wajen ta ai. Ta yi rauraya ido ta ce, haba ɗan nan, yanzu kai saboda ka ƙware da mugunta ka rasa inda zaka ajiye ta sai a saman bene tamkar shaho, haba.
Ba a banza ba ka iya mugunta haka, ashe uwarka usulin Fulani ce, shi yasa lokacin da mahaifinka zai aure ta na so na hana, sai aka yi katari kuma 'yar uwarsa ce, ban da haka da ba zan taɓa yadda ya auro min ɗiyar mugunta ba. Ya ƙirƙire da dariya sannan ya fara hawa saman yana sanye da hannunsa cikin aljihun farar doguwar riga irin ta barci. Ta yi masa kyau sosai, gashi fari dogon namiji ingarma. Yana tafiya yana cewa gashi kuma ita Fulanin ta fitar da tsiro har an yi girbi sun zama gudan jini, kin ga kuwa ko ki so ko kar ki so jikokinki Fulani ne. Alhaji Mawashi. Alhaji Mawashi ya saurin juyowa gami da ƙarewa mutumin kallo, duk da tsawon wasu shekaru ba su haɗu ba, amma ya gane sa sosai. Ya yi saurin bin mutumin yana neman sa, amma ko kafin ka ce me ya neme sa ya rasa, da yake da mutane da yawa wajen biyan kuɗin na asibiti. Sosai ya ruɗe ya kasa gaba balle baya, tunaninsa kawai inda zai ga mutumin, don bayyanar wannan bawan Allah shi zai sanya rayuwarsa rugujewa tamkar yadda ake ruguje gini daga gini zuwa fili. Ya kusa fashewa da kuka saboda ruɗani, amma haka ya daure ya wuce sashen da aka kwantar da ‘yarsa, wacce rayuwarta ke cikin gagarumar matsala wacce ta fi tashi. Dan ganin wannan mutumin ba iya shi kaɗai zai wa barazana ba, hatta shi barazana ce a rayuwarsa, balle kuma uwa uba wacce yake so yake ƙauna, ita ce abar tsoro. Fatansa dai Allah ma ya ɗauki ransa bayan ya fita a asibiti. Yana shiga ya ƙarasa da sauri ganin Amra a kwance tamkar gawa, hatta farcenta ma ba ta iya ɗaga, fuskarta duk bandeji alamar fuskar abin ya shafa. Hajiya Rabi da mahaifiyarta suna gefe suna kallon sa, don ko ɓangaren da suke ma bai kalla ba. Ta ‘yarsa kawai yake yi. Hajiya Rabi ta ce sannu da isowa Alhaji. Ko kallonta bai yi ba kuma sarai ya ji komai amma ya shiru tamkar malam ya ci shirwa. Shi a yanzu ma gani yake duk halin da ‘yarsa ke ciki ita ta sanya ta ciki. Gefe ɗaya kuma na zuciyarsa yana tuna wannan mutumin da ya gani yanzu wanda yake shirin barazanar tarwatsa rayuwarsa. Hajiya Rabi ta ce, haba Alhaji, ya ina maka sannu da zuwa zaka ki amsawa, amma dai Allah dai ya sa lafiya domin ban gane yin shirinka ba. Wani kallon zaki san ko ni waye yayi mata sannan ya ce, har zaki tambaye ni lafiya? Yarinya ta tana gadon asibiti babu lafiya kuma ki dinga tambaya ta lafiya? To bari ki ji, idan ma da haɗin bakin ki komai ya faru, ni na fi ƙarfin ki daga ke har masu zuga ki ɗin. Allah ya fi ku, kuma ki sani ni bana yafiya, duk abin da aka yi mini sai na rama, haka nake. Ya faɗi hakan yana girgiza mata babban ɗan yatsansa. Ta zaro ido tana kallon sa. Mama ta dinga mamaki da jimamin halin Alhaji Mawashi. Wannan wani irin mugun hali ne da shi har haka. ‘Yarta tana bata labarin shi, amma bata taɓa tunanin ko hasaso haka halinsa yake ba. Da mamakinta ta ce, haba Alhaji, ya uwa za ta so jefa ‘yarta cikin matsala? Idan hankali ya gushe, ai tunaninmu bai kamata ya gushe ba. Sannan a rayuwa ana son mutum mai yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Ka kasance cikin masu yarda da ita, sai ka ga cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya
Facaloli.
Ƙayataccen littafin Hausa.
Masu iya magana suka ce, komi nisan dare gari zai waye.
Akwai wata shawara da nake so in baka, wanda idan har muka ɗauke ta, za ta dawwamar da zamanmu har abada.
To ina jinki, wace irin shawara ce wannan?
So nake ka ƙara aure.
Ni da na miki alƙawari har abada ba zan taɓa miki kishiya ba?
Ai dole ce ta sa, domin idan muka dawwama babu haihuwa, ai kaga dole iyayenka za su raba mu. Amma kaga idan ka auro wata ta zo ta haihu, za mu iya karɓar bebin sai kuma ita mu kore ta.
Kina ganin hakan yayi? Abin da kike so shi za a yi, dan na fi ƙaunarki fiye da kowace mace a duniya.
Hatsabibiya ƙawatacciyar makira.
Rashin haihuwa ya rikita ta, ya gigita ta, ta rasa ina za ta sa kanta domin ba ta sha'awar ta rabu da wannan miji nata. Hatsabibiya.
Wannan littafin ya haɗu sosai.
Ina za ta sa kanta? Shin wannan shawara da ta ba mijinta ya yi kuwa?
Ku biyo mu a wannan shahararren littafi Hatsabibiya. Ya samu rubutu daga Ummu Mahir, Mrs. Green.
Mu kasance da mu da ku a kan YouTube channel ɗinmu wato Labarina Hausa Novel domin jin irin turka-turkar da yake ɗauke da shi a wannan littafi. Hatsabibiya.